Assalamu alaikum, barka da zuwa darasi na 35, wato na jami'ar koyon Corel Draw. To, ba tare da na yi dogon gabatarwa ba, muna wannan ci gaba ne na darasin da ya gabata, wato darasi na 34. To, idan muka dubi fuskar na'urarmu, a kamar da muka yi ɗazu a wato darasin da ya gabata, mai magana akan interactive fill tool. Sai dai akwai abubuwan da nake so mu sani. Wato shi interactive fill tool ya danganci me kake so ka zana. Kamar wannan da muka yi, mun yi amfani da linear ne, amma zan nuna mana yadda za mu yi aiki da radial a yanzu haka. Idan muka dubi fuskar na'urar tamu, akwai abin da nake so mu sani. Idan misali yanzu na sake dawowa nan na zana wato ita siffar kewaya, wato ellipse ko kuma shatale-tale kamar da muke faɗi, to idan na bada wato jan launi, to idan ina so in nuna alamar kamar cewar haske ne ta faɗa kan ita wannan kamar ƙwallo, to kaga interactive fill tool da zan saka, ba zan saka linear ba. Bari nuna mana yadda za mu yi. Idan muka zo mu nan, za mu lura cewar idan yanzu ban zaɓi komai ba, sai na zo nan na ce interactive fill tool, to za mu tar da cewa muna da wannan siffar wanda no fill, sannan wannan ita ce uniform fill, wato duk abin da ka zaɓa za ta cire wannan ado-adon da ka saka zuwa ya zama to sumul kamar dai solid. Wannan kuma ita ce fountain fill. To yanzu bari mu ga me zai faru. Idan na zo ne nan, ina zaɓar ita wannan siffar, idan na ja ina sakiya, za mu da cewa akwai wasu sabbin abubuwa da suka fito a nan wajen. Bari yi control Z, domin za ka ga ina danna control Z wa'annan duka za su ɓace. So control da harufan nan ta Z, za mu da cewa sun dashe. Idan na zaɓa na ja, za mu da cewa sun bullo. To abin da zai faru shine, kaga wannan muna sashin linear ne. Idan na zo ne nan sai na zaɓi wannan elliptical, to za mu tadda cewa wannan farar ta tsaya a tsakiya ne. Idan wato na jawo nan na ajiye a wannan farar, idan na jawo ta na ajiye a nan, to kaga idan na sake wannan na ce to a tsiffa a wato kifiyar ɗauka, to za mu ga cewa akwai alamar cewa kamar haske ne ta haska nan, wato ita wannan ƙwallon ko kuma in ce ball ta zamanto nan ita ce inda hasken take. Idan muka zaɓe ta, muka koma nan interactive fill tool, muka ɗauko wannan muka sanya ta a nan, wato yanzu ya nuna mana cewa a bari koma kifiyar ɗauka, ya nuna mana alamar cewa wato hasken daga ta nan ɓangaren take fitowa. To kaga idan kana so ka ba da takamaiman abu, yanzu wannan mun san da cewa ita ta zama ƙwallo. To amma bari nuna mana wani abu da za mu iya yi da shi. Idan na zaɓi wannan fuskan wato ita siffan nan ta tauraruwa, na zo ne nan sai na ƙanƙance girman. Tun ban manta ba, mun yi magana akan skew. Idan na danna skew, sai na sashin skew, wato da juyi, idan na danna wannan za mu ga cewa tauraruwar mu ta yi gefe. Na sake dannowa zuwa ƙasa, ta kamar ta kwanta a ƙasa. To idan na ɗauko sai na ajiye a nan, to kada mu manta cewa za mu tada cewa ta je baya, amma ka san mun yi stacking order, wato kamar yanayin jere ko? To idan muka yi right click yanzu haka, sai muka ce order, sai muka ce ta zo front of page, to kaga ga ganyen namu ta zo a nan. Wato nan ya nuna mana tamkar kamar wato tumatir ne. Idan muna so mu daidaita tsayuwar, za mu iya sake koma mu danna wato skew ɗinmu domin ta bada cewar ina matsinkan ita tumatir, wato ita ce wannan a siffa mai dungu hudu, wato siffar tauraruwa da muka ɗora a kai. Kaga ya bayyana mana haka. Sannan za mu iya ɗaukan wannan sai mu zo mu ajiye a nan. Ita ma kazalika za mu iya right clicking, sai mu ce order, sai mu ce to front page, to za ta hauro sama. Sannan mu ce a ita ma koriya. To bari in ɗauki wannan ajiye a gefe. To ya zamanto kamar ita ce inda matsinkar ita wannan tumatirin. Bari in cire a launin shinge kamar da muke iya gani a nan. Yawwa, to kaga yanzu ya nuna mana cewa tumatir ne, sannan hasken tana nan, sannan kuma ga dai abubuwan da ya sawaka. Saboda haka a gurguje za mu iya ma wannan siffar, wato na kamar mai alamar ruwa ke ɗiga. Idan muka zo mu muka ce a interactive fill tool, Muka ja, to mun samu baka a nan. Za mu iya ɗaukan wato ruwan bula mu ɗaura a nan wajen kamar da muke iya gani a nan. To haka ne za mu iya saka ita wato interactive fill tool kowa rubutu. Rubutu ma za mu iya zuwa nan mu ce to a wannan mun ba da sama, wato ta zama koriya. Sannan za mu iya zuwa nan sai mu ja. To mun ga nan ƙasa ta yi fara, ta zama ƙasar rubutun ta zama fari. Sannan za mu iya ɗaukan duk wani launin da muke so sai mu saka a ƙasa. To za mu iya tada cewa mun ƙara wa ita aikin tamu ado. Kada mu manta yadda muka saka wannan launukan wa siffar kewaya, za mu iya sa duk wata siffa da muka zana. Saboda haka, kafin nan mu rufe wannan darasin, zan so mu yi bayani akan wayansu abubuwa da ya shafi ita interactive fill tool. Idan muka matso nan, misali yanzu muka zo sashen interactive fill tool a nan, za mu tarar da cewa muna da linear kamar da muka yi a nan. Idan muka koma nan, za mu tarar da ta maida ita aikin da muka yi zuwa elliptical, kuma ta tafi da wannan siffar, ma'ana ta tafi da halayen launukan da muka zuba, ta saka ta amma ta dawo a elliptical, wato ta zama round kenan. Sannan idan muka zo mu nan, za mu tarar da cewa muna da wannan conical. Idan muka danna, za mu tarar da wannan siffar daban. Idan muka zo mu wannan ita wato rectangular, za mu tarar da ita ma siffar daban. So saboda haka kada mu manta cewa za mu iya yanzu kamar idan na zo ni nan ina danna, za ta cire komai. Dalilin da yasa ba mu ga kaman za mu ga kaman ta an goge komai da komai, saboda mun cire shinge ne. Kamar yadda wannan take yanzu haka, idan na koma nan na ce bari in sa shinge, za mu da cewa siffar tamu tana nan, ba ta tafi ba. Bugu da ƙari, kamar yadda ita wannan rubutun take yanzu haka, idan muka zo mu nan, to za mu tarar da cewa muna da wayansu a sete-sete a nan wajen, wato yadda ita jeren take. Idan muka danna, za mu tarar da cewa muna da default, wato yanda aka yi ta. Idan muka ce repeat mirror muka danna, bari mu ga abin da zai kasance. Bari in ƙara girman wannan domin mu gani. Bari in ƙara malamin gida. To bari in koma interactive fill tool. To idan muka koma nan, wato ya ɗan ƙara yanayin dangantaka tsakanin launin da ke nan da kuma na ƙasa. Idan muka zo mu nan sai muka ce repeat, za mu tada cewa za mu ga akwai bambancin. Ya sake, bayan ya gama daga nan, ya sake fara zuba wannan halayen daga kuma sama. To za ka iya amfani da shi kala-kala. Yanzu kamar nan da muke iya gani, idan muka ce su mulmula, za mu tarar da cewa a tsakanin wannan launin da wannan launin akwai ɗan ta ɗan laushi, ma'ana ko da shike idon mutum bai zai iya gane ba, amma idan kana aiki kai dai in ka zira hankalinka bisa kai, za ka gane cewar akwai ɗan bambanci. Yanzu misali idan na zo ne nan kuma scale free, wato idan muka lura daga nan zuwa nan, za mu tarar da cewa akwai wata mariƙa a nan wanda zan iya amfani da ita in juya ta haka, in juya ta haka. To idan ba na so, idan na danna wannan, za mu tarar da cewa ta ɓace. Inda zan yi juyi yanzu, sai dai in je mariƙan wannan kwalayen in yi juyi. Kamar yanzu idan na zo ne nan, na riƙe nan, na yi juyi, za ta. Amma idan ina son mariƙa ta musamman, zan koma nan ne in sake danna wannan, sai in ga wannan yatsa ta fito yadda muke iya gani a yanzu haka. Saboda haka a interactive fill tool kenan. Amma kada mu shagala, idan muka zo wasu ƙanƙananan darussa wanda za mu na turowa, in akwai tambaya za mu ci gaba. Saboda haka mu haɗu a darasi na 36 a yanda za mu yi wata ita sabuwar darasi wanda na tabbata za ka ji daɗinta. Na gode, na gode, na gode muku. Sai mun haɗu a darasi na gaba.